Dandalin Nishaɗi. Musbahu M. Ahmad ya ja kunnen mawaƙan zamani kan satar basira. Fitaccen mawaƙin Kannywood Musbahu M. Ahmad ya yi kakkausan gargaɗi ga matasan mawaƙa masu tasowa kan satar basira, inda ya ce zai sanya ƙafar wando ɗaya da su. Musbahu ya yi gargaɗin ne bayan ya lura da yadda wasu mawaƙa suka ɗauki waɗannan tsofaffin waƙoƙi irin na da suka juya su zuwa wani salo na daban. Ya ce shi kam zai ɗauki matakin shari'a kan duk mawaƙin da ya kama ya yi masa haka. Juya fitattun waƙoƙin fina-finan Hausa da suka yi tashe a da wadda matasan mawaƙa ke yi a yanzu ya zama ruwan dare, inji shi. Musbahu ya ɗaura laifin barin matasan mawaƙa suna cin karensu ba babbaka kan shugabannin indastiri. A wani saƙon murya da ya tura cikin wani guruf na shugabannin masana'antar a ranar Litinin wadda muka samu, shahararren mawaƙin ya bayyana cewa abubuwa da dama suna faruwa a Kannywood waɗanda ya kamata a ce mahukunta sun tsawatar a kansu, to amma sun shafa wa idonsu kwalli tare da kau da kai daga abin da ke faruwa. Musbahu, wadda kuma babban jarumi ne, ya ce, "Alal haƙiƙa muna da shugabanni amma a baka. Shugabancin kullum yana da'awar shugabanci ne shi ko kuma shugabannin ne, amma da yawa akwai abubuwa da suka kamata a ce akwai jagoranci, a ce akwai tsawatarwa, akwai doka, amma ba a tafiyar da su ba, ba a san da su ba kuma. Yanzu muna raye a matsayinmu na mawaƙa waɗanda an san irin waƙoƙin da muka yi, kuma waƙoƙin nan an san irin tasirin da suka yi a cikin masana'antar nan, an san ci gaban da suka kawo, an san irin arzikin da aka samu da su, ba ma mu kanmu ba. 'Ya'yanmu ma da muke gadara za su yi alfahari da su, to sai ga shi tun da ranmu ma yanzu muna ji muna gani yaro ya taso bai san hawa ba, bai san sauka ba, bai san ya aka yi aka yi waƙa ba, idan ka tambaye shi waye mawaƙin bai sani ba, kawai saboda yana studio a zaune tare da wani furodusa ko yana tare da wani mawaƙi, kawai sai ya zo ya ɗauki waƙa ya je ya zauna a gida ya ta sa a kaset yana ji, yana bin ta baiti bayan baiti, dango bayan dango, ya rubuta ta a takarda, ya zo ya 2,000 ko 3,000 ya zauna a studio ya sake mata kiɗa, ya ɗaura muryarsa, ya nemo yarinya ta ɗaura muryarta, kawai sai ya zo ya sake ta a YouTube ko ya sake ta a duniya, kawai yana samun kuɗi. Cikin ɓacin rai Musbahu ya ƙara da faɗin, da ranmu muna ji muna gani waƙoƙin nan muka ƙirƙire su, ba ma waƙa ce irin ta nanaye ko ayaye ba ko irin aye mama aiye mama da za a ce waƙa ce ta dandali ba, a'a, wasu waƙoƙin kai ka ƙirƙiri abinka da ƙarin da rubutun da komai, kana ji kana gani kana raye wani yaro ya ɗauka. Mawaƙin ya faɗi abin da ka iya faruwa idan fasihai irinsa suka yanke hukuncin bin haƙƙinsu kan masu satar basirarsu. Ya ce abin da ya sa nake magana, daga lokacin da ya yunƙuro ka ce za ka nemi haƙƙinka ko ba ka yadda ba, ko ka nuna ba ka amince ba, ko ka nemi bahasi, sai ka ji a cikin masana'antar za a dawo ana zagin ka, ana cewa kai mafaɗaci ne, ba ka da mutunci, ko ka yi rashin mutunci, ko kana yi wa yaro hassada don zai ci gaba da kaza da kaza, wannan abun fa ba daidai ba ne. Ya ƙara da cewa babu yadda za a yi mutum ya shiga ɗakinka ya ɗaukar maka kaya ka kama shi kana raye da ikonka da'awar ka kama ɓarawo a ce don me za ka kama shi. Ya kamata a samu shugabanci ya kalli waɗannan abubuwan. Yanzu ta wuce ma a ɗau baiti ko ka ƙirƙiro wata kalma ka sa a waƙar wani mawaƙi ya ɗauko ko wani baiti a ɗauko, a'a, ta wuce wannan. Ka yi waƙa da yarinya ta koma ta ɗauki waƙar ta tafi studio ta rera ta gabaki ɗaya saboda ka ɗaga ta da waƙar, ta ɗaukaka, ta ɗauki waƙarta na ba da tarihi, in ta zo tarihin ma ko sunanka ba za ta ambata ba. Duk wannan mun haƙura da shi. Musbahu ya kira lamarin hannunka mai sanda ga shugabannin Kannywood domin su farka su ɗauki matakin da ya kamata. A ƙarshe ya yi rantsuwa cewa zai sa ƙafar wando ɗaya da duk wani mawaƙi da ya ɗaukar masa waƙa ya juya ta ba tare da izininsa ba. Mun kuma samu labarin cewa sakamakon wannan koken da Musbahu ya tura wa shugabannin ƙungiyar ƙwararru masu shirya fina-finai ta Kannywood na ƙasa, Wato MOPPAN, Dr. Ahmad Sarari ya gayyace shi zuwa ofishinsa domin su tattauna matsalar saboda a yi wa tufka hanci. Musbahu dai shi ne yayan fitattun 'yan Kannywood ɗin nan biyu, wato Darakta Aminu Saira da kuma mawaƙi Naziru M. Ahmad.